Ƙawata, ji inda kika yi kyau abinki. Sai na ji dama ni ce.
Ai na riga na gaya muku cewa aure bai hana karatu. Mata nawa ne a school ɗin suke da aure kuma suka ci gaba da karatunsu? Ni dai na riga na san babu abin da ya canza a cikin rayuwata ta baya kamar yadda kuke hasashe.
To me aka yi maza? Ki mana daɗin baki.
Ban gane me kike nufi ba ma tukunna.
Ina nufin yaushe aka yi auren? Dududu fa ba ku kai wata 2 ba. Ki jira ki ga a ɗan yi nisa kaɗan a ga me za a dosa. Ni fa gaskiya na san ba a iya haɗa karatu da aure, musamman ma idan mace ta fara ɗaukan ciki. To kin ga wannan abu wallahi yana lalata karatun mutane. Daga nan fa sai ki ga mutum ya fara samun carry over. Daga carry over sai a yi gaba a tafi spill over. To Karima ma baki gani ba da ta ga karatun ba zai saɓa ba. Kawai ajiyewa ta yi ta koma sai da atamfofi.
Kin ga malama, idan ba za ki yi min fatan alkhairi ba bai kamata ki tayar min da hankali ba. Ina tsakar karatu na ki hana ni sukuni.
Duk maganganun da ta faɗa miki gaskiya ne. Maganar makaranta da aure, makaranta baya hana karatun ƴa mace, musamman ma lokaci ƙalilan ne. Idan ta fara haihuwa, reno, ba ta da wanda zai renon mata da su, ba ta da wanda zai kula mata da yaran, a nan ake fara samun matsala. Amma ni ina tunanin tunda dai saura shekara 2 mu gama makaranta, why not mu je ki family planning? In ya so at the end idan muka gama sai ki samu mana babyn namu ba?
Simple.
Thank you. To us kika ce ko?
To, no mind, ai za ta dawo.
Za ta dawo. A hau.
Kowa ya ji.
Shikenan, ni ma na rama.
Ai ban ji tsoro ba. Kuma wallahi sa'a kika ji, kamata ya ce tsoron nan da ɗan ji ɗan kaɗan ɗin nan. Ina waigowa in bige ki.
Kai fa da ka kwanta jinya. Wai ni yau me yake dafa mana?
Abinci mai daɗi.
Amma ka manta na ce yau zan dawo da wuri?
Ai ba na so a ce kin dawo daga makaranta gashi kin gaji kuma ki sake shiga kicin. Ba daidai ba ne.
Kai dai kana so na shagwaɓe da yawa wallahi.
To ai ke yar gata ce shi yasa.
Gaskiya mijina ya iya girki sosai.
Ban son zaulaya. Wallahi za ki sa in daina.
Na Allah ka yi haƙuri to.
To.
Salamu alaikum.
Wala a'a. Yau su Zainab ne a gidan namu?
Wallahi.
Sannu da zuwa.
Da ina?
Lafiya ƙalau. Yana zuwa babu saƙo ko kuma waya ko?
A'a kaga. Kar ka sa mana ido. Ni ce muka yi waya da ita na ce mata ta zo tunda sun yi hutun makaranta. Zo mu je ki huta kin ji? Sai ki fito ki ci abinci. To, shigo. Wannan shine ɗakin da za ki zauna. Yanzu sai ki shiga ki je ki yi wanka, sai ki sako ki ci abinci kin ji?
Na gode Anty.
To, kar ki damu. Sai kin sako. Ya dai?
Ba komai.
Kamar na ɓata maka rai saboda zuwan Zainab baka sani ba.
Ba wai kin bata min rai ba ne. Fatima, Zainab 'yar uwata ce. Amma san ba na so matsala ta fara shiga tsakaninki da dangina. Shi yasa nake son duk lokacin da zaki aiwatar da wani abu, ki shawara da ni dan in baki izini ko in baki haske.
Haka ne. Amma ban san hakan zai ɓata maka rai ba. Saboda na ga idan na je makaranta wani sa'in sai bayan magariba nake dawowa. Kuma ina bar maka aiki wanda bai kamata a ce na bar maka ba. Ni ba ni da ƙanwa, sannan ba na buƙatar mai aiki a gidana. Mun yi waya da Zainab ne ta ce min sun yi hutun makarantarsu, kuma na ga ita ƙanwarka ce. Shi ne na ce me zai hana ta zo ta taya ni aiki kafin ni na kammala karatuna.
Duk da haka ya kamata ki fara sanar da ni kafin ki bata izinin zuwa. Saboda kin ga Zainab ita ce 'yar abokina. Duk abin da ta faɗa wa Hajiya, Hajiya tana ɗaukan shi da muhimmanci. Sannan Zainab akwai ta ta sa ido.
Haka ne. Na san na aikata ba daidai ba, ka yi haƙuri. Amma ka ci gaba da cin abincinka. In ya so za a san yadda ya kamata a yi. Mijina, ba ka kwanta ba?
Yanzu nake son kwanta.
Ina da wata shawara ne.
Ina jinki.
Akan maganar karatuna ne. Ka san yanzu ina tsakiyar digiri ɗina, ina matakin 200 level. Hakan na nuni da cewa saura shekara 2 da wasu 'yan watanni na kammala. To shine nake so na roƙe ka alfarma. Ka san yanayin yadda karatu yake da wahala. Kuma wani sa'in ayyukan gidan nan kai kake taya ni. Ballantana a ce kuma na samu ciki. Shi ne ce me zai hana mu yi family planning? Idan na kammala karatuna sai mu daina.
Wannan wani irin zancen banza ne kike min ne? Fatima, ni zaki kalla ki gaya wannan banzar magana?
Ba haka ba ne, baka fahimce ni ba ne. Don Allah ka tsaya ka fahimce ni. Haba Umar. Ni fa matarka ce, kuma a ƙarƙashin ka nake. Faɗa ya kamata ka yi min, ko kuma ka nusar da ni abin da ban gane ba.
Abin da nake so ki fahimta. Jira ki.
Madalla. Da. Wai. Su zango an yi gaskiya da ya ce komai na mata ne, dukkan namiji ƙwarai bawan mata ne.
Abubuwa guda biyu sun faru wanda ba zan ɓoye miki ba, gaskiya raina ya ɓaci. Fatima, auren soyayya muka yi da yarda da juna. Kamata ya duk abin da za mu yi ni da ke ya riƙa zama iri ɗaya. Da farko kin ɗauko Zainab ba da izini na ba. Sannan kin zo min da wata magana wanda bai kamata ba. Irin waɗannan abubuwan su suke kawo matsala ga aure.
Haka ne, na san na yi kuskure, amma ya kamata ka fahimci buƙatata. Ka san karatu yana da wahala. Kuma gani nake kamar idan na samu ciki zai iya haifar min da matsala.
Wa ya faɗa miki haka? Fatima, kada ki yadda ki riƙa ɗaukan ɗabi'u fa irin na Yahudawa. Rayuwar bawa a tsare take. A duk lokacin da bawa Allah ya tsara masa abin da zai faru da shi, babu makawa sai ya faru da shi. Ko yana so ko baya so.
Haka ne.
Ko baki da labarin wata mata ta zama professor kuma tana da aure har da 'ya'ya 10? Professor Farida Idi, mijinta ya aure ta ne bayan ta kammala secondary school.
Sannan ya aure ta. Kuma a cikin gidan nasa tana zaman auren, ta haihu 'ya'ya 10, kuma har ta kai wannan matsayin na professor da ta zama.
Cap Dija, gaskiya ta yi ƙoƙari wai.
Ki sani ita haihuwa Allah ne yake bayarwa a duk sanda ya so. A lokacin da ya ba mu, idan muka nuna ba ma so, to sanda muke buƙata kuma za mu iya rasawa.
Haka ne. Ni ma na fasa, komai ya wuce da yanzu ko?
To haka nake so in ji kin faɗa. Amma duk da haka zan mai da Zainab gida gobe.
Haba dai mijina.
Ki yadda kawai, saboda zaman Zainab a gidan nan zai iya ba mu matsala.
Don Allah ka yi haƙuri kai min wannan alfarma, ka ƙyale ta su kammala hutunta a nan mana.
Shikenan na bari. Amma dai kar ki kuka da ni idan wani abu ya biyo baya.
Naji, kuma insha Allah babu wani abu da zai biyo baya. Haba mijina, ya za a yi a ce da kanka za ka haɗa kayan ti bayan ga Zainab? Da Allah ba na so kar ka sake haka.
Ai na riga na yi aikin gama, ya riga ya gama.
A'a, Zainab kin tashi?
Wallahi na tashi, na kwana lafiya. Bai na kwana.
Lafiya ƙalau.
To ni zan wuce makaranta. Sai ki dafa duk abin da kike buƙata ki da yayanki. Da rana ma ki dafa duk abin da kike so. Ni na wuce.
To a dawo lafiya.
Au, kaga na yi mantuwa. Jiya wallahi mota na ya faci, da Allah ka bani kiɗin motan kan tafi da shi, in so sai ka tafi da naka gyara a hanya.
Amma dai ko ruwan zafi dai ya kamata a ce kin sha. Dan ba zan wahala in shiga kicin gama miki soye-soye da dafe-dafe kuma ki fita baki komai ba.
Kar ka damu.
Gashi. Amma ki kula min da mota don bana son irin wannan tuƙin naki na ganganci da kike yi.
Ba matsala insha Allah babu wani abu da zai faru. Zan wuce, ko kana buƙatar na yi maka wani abu?
Ba komai, komai zan yi wa kaina kafin ma ki dawo.
To, na tafi. Kin ga yadda nake ta jin wani bacci-bacci? Wallahi ni kamar ma in fita daga class ɗin.
Na rantse da Allah wannan malamin mugun dogon lecture ne da shi, duk ya gaji yadda mutane wallahi tallahi. Ko ke baki gaji ba ne Hajiya?
Ai ko da kin fita, kin san halinsa sarai da mugunta, ba ruwan shi.
Ladies, ina cikin damuwa fa.
Damuwa kuma?
A mu ƙarasa daga can sai mu magana a nan.
Ba dai har an fara samun matsalan auren ba ko?
Kin gani matsala ta da bakin ki kenan, baya faɗan alkhairi sai sharri. To muna zaune lafiya ni da mijina.
Kin ga, rabu da ita ki faɗa min me ya faru.
Akan maganar family planning ɗin nan ne. Kun san Umar Ustaz ne, wallahi da na gaya mishi, kun ga yadda ya firgice min kamar zai yi kuka.
To yanzu ya kuka ƙarasa?
Ya za mu yi? Na haƙura tunda ya ce baya so.
Amma dai wallahi ke banza ce.
Babu dalili da zai zo ya ce miki ba za ki ƙarasa karatun ki ba. Dalilin da menene Umar zai ce wai ba za ki ƙarasa karatun ki ba saboda ya cuce ki? Nan gaba sai ya auro miki mai masters ko mai digiri, sannan ya zo ya aje miki ita, kuma ke kuma lokacin ya durƙusar da ki.
Ki rabu da ita, wai ta daɗin aure ko?
Daɗin aure.
Wallahi ina gaya muku, ku san wane ne Umar ba. Zai iya yin komai akan maganar nan. Ni dai gaskiya na haƙura. Kawai zan ci gaba da addu'a.
Ai to tunda ya ki ta daɗin rai, wallahi tallahi sai ki fito mishi ta bayan gida. Babu dalili da za ki ƙyale shi.
Ba dole sai ya yarda ba ko?
Sosai kuwa.
Another way.
Aha, there are many ways. Kar ki tsaya ki ce za ki biya ma Umar wai ke sai ya miki abin da kike so makaranta. Kar ki yadda magana ciki. Wallahi tallahi ba za ki yi shi ba saboda me? Amma kuma ban sani ba ko kina da private.
Ni ba zan iya muna lecture su ce in baki gori ba, ba zai yiwu ba.
Wallahi in gaya miki, sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokalin miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Haka Umar ɗin ya zama?
A'a.
Taɓe. Ya zama dole in ɗau mataki. Don mahaifinsa har ya rasu, Allah ya ji ƙansa. Wallahi idonsa tsaye yake a nan gidan. To amma maganin makaranta ba za ta sake fita ko ina ba. Sai dai ta zaɓi guda ɗaya. Haba, shi yasa ni an yi aure, kaga ango ya yi irin ya ƙiban nan irin na cika ɗaki na ango, ya yanki ko ɗaya bai yi ba. Ashe yana nan cikin gida yana fama da aiki.
Ni fa Hajiya fa, ni fa wannan abun fa ko wallahi tabbas na yarda akwai asiri a cikin shi. Saboda ko haɗa rai ta yi sai kiga gaba ɗaya ya gigice, ya firgice, ya fita hayyacinsa. Me ke damun ki? Ita kuma ta dinga wani kisa, tana wani kisisi na tana kai. Ya Umar wallahi da sake Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ta aikata munafuka.
Ma kira ce.
Shi yasa ta kira ni a waya ta ce tana son ki je ki riƙa tama ta aiki. Ashe ma'aikaci a cikin gida. Ya hito waje shi ga mata a gida ga miji a gida.
Amma fa ni Hajiya, dan Allah kar ki ce mishi ni na faɗa. Ki sa halin ya Umar yanzu nan sai ce zai duke ni.
Dukanki yana hauka ne? Akan me zai doke ki? Ai bai isa ba wallahi. Ba zai taɓa dukanki ba.
In da kake ce dai ni na faɗa miki.
To shikenan. Ba zan faɗa mishi ba. To wani ki ma tattara ki dawo gida mana. Ni dama zaman gidan ne kaɗai ya ishe ni. Ki baro masa gidansu ya isa kawai.
To Hajiya, in na tattara kayana na dawo gida, wa zai dinga zuwa ya ɗauko miki rahoto?
To kuma haka ne fa. Kina da rana ma zaman.
Babu. Karan dinga zuwa ina sanin me ke faruwa, in dinga sanin abubuwan da yake yi, dan gaba ɗaya ni ya Umar ni lamuran shi ma ni gaba ɗaya wani zubin ya ban tausayi, wani zubin ni haushi ma abin yake bani. Gaba ɗaya ya koma mijinta ce.
To ba komai. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan ɗau mataki. In Allah ya yarda. Ka.
Ni bar ma in tashi in je gida. Dan ya dawo bai tadda ni ba, kin san halin shi. Yanzu kila tana can ma ta haɗa min wani munafincin.
Fa iyazu billahi.
Tashi in tafi.
Allah ki fidda wannan yaro.
Fatima, wai har yanzu kan bai daina ciwo ba ne?
Wallahi har yanzu.
To ki tashi mu je asibiti don ban cika son jiya a gida ba.
Kuma da zuwa anjima an gaya jikin nawa yake, bacci nake ji yanzu.
A'a, ba zai yiwu ba. In za ki tashi ki tashi.
Ban san me ka ɗauki aure ba Umar. To idan baka sani ba, ka zo zan faɗa maka aure yanda yake. Shi aure ana yin shi ne domin Allah. Kuma ana kawo mace a gida don ta haifi 'ya'ya kuma ta mutunta iyaye da kai. To amma yanzu kun ɗauki ɗabi'ar Yahudawa, kun cusa a cikin aurenku.
Hajiya, to ai ni duk maganar da kike ban san me na aikata ba.
A'a, ka baiwa matarka damar da bai kamata ka bata ba Umar. A kullum matarka tana kan titin hanyar zuwa makaranta, ta barka a gida.
Ka yi aiki, sannan ka fita ka je neman muku abincin da za ka ci. Ina ganin matsayinka Umar, ya wuce ka bauta wa matarka haka. Menene ka rasa? Me ya ba mu da shi Umar? Wasu da kake ganin suna ba matansu dama su yi karatu, ba su da abu ne. Amma kai ai Allah ya riga ya rufa maka asiri.
Neman ilimi farilla ne a wurin 'ya mace da ɗa namiji. Ina gani kamar neman ilimi ba sai mutum yana cikin wata matsala ba. Amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me za ka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka. Wato ni dai yanzu abin da nake so da kai. Wato ba za ka ɗau mataki ba akan abin da na gaya maka kenan. To, yanzu ka nemi wasu ƙarairayi kenan da za ka gaya min. To ni dai abin da nake so da kai yanzu, har in dai kana so da ni da kai mu daidaita.
Ba haka ba ne Hajiya, zan yi ƙoƙari akan hakan. Amma dai gaskiya Hajiya, na ɗauki alƙawari a gaban iyayen Fatima akan zan bata ci gaba da karatu bayan mun yi aure. Kin kuma yanzu idan na ce a'a ta daina, Hajiya ai kamar na saba alƙawari ne.
Sai a zaɓi guda ɗaya, ko dai makaranta ko kuma aiki. Saboda ta ɗaukan makanta ta je makaranta ta dawo ta yi aiki a cikin gida. Saboda ita ta ce ta ji ta gani za ta aure ka, amma ba za ka ƙara zama cikin gida kana ma wani aiki ba.
To, shikenan Hajiya. Ni zan tafi, akwai abin da za a kawo muku?
A ni ba na buƙatar komai, amma buƙata ta ɗaya. Don Allah Umar ka zama namiji, ka tsaya a gidanka, kar ka zama wani lusoro. Ka ji ko?
To, Allah shige mana gaba, zan yi ƙoƙarin haka.
Ka ji ko Umar?
To Hajiya, mun gode.
To Allah ya maka albarka.
Ni zan tafi ofis.
To Allah ya tsare, ka dawo lafiya. Allah shi albarka.
Wai ni kam da me da me za a dafa a gidan nan ne yau Fatima?
Ki dafa duk abin da kike so. Amma da Allah idan kin gama ki dafa min faten wake.
Fatan wake kuma.
Eh wallahi, ji nake zuciyana yana tashi.
Bari in gani to.
Assalamu alaikum.
Sannun ku.
Yawa sannu. Ƙawa. Ya jikin naki? An ce baki da lafiya, me ke damun ki?
To ai tun da na ga baki shigo makaranta ba, na san ba kya jin daɗi. Kuma gashi har test muka yi baki zo ba.
Dan Allah da gaske?
Eh mana da gaske? Me ke damun ki?
Wallahi na waye gari ne da ciwon kai da zazzaɓi.
So.
A'a. Ai. Aha. Aha. Ai shikenan. Aikin gama ya riga ya gama. Su Fatima kuma an gama.
Ai ni dama tun da na ganta na san za a rina. Saboda menene tun daga appearance ɗinta na riga na san an haɗu. To gashi nan. First cikin ta gashi nan har ta fara samun ta yi losing taxes ɗinta a banza.
Kowa ya ƙi ji, ai to ba zai ƙi gani ba. Ƙyale ta.
Ya Allah.
Sannu Fatima.
Yawwa. Ina waya na yake? Bari in kira Umar ya kai ni asibiti.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu zuwa.
Sannun ku. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
Ai mun zo duba mutumiyar ne tunda muka ga ba mu ganta a makaranta ba, mun san dama dole akwai abin da yake damunta.
Wallahi cikin dare zazzaɓi ya rufe ta. Amma yanzu gashi na ga jikin nata da sauƙi.
Ina ko ta ga sauƙi yanzu fa ta gama amai.
Fatima, me yasa baki faɗa mu bayan na faɗa miki cewa idan kin ga jikin nan bai sauƙi ba ki sanar da ni?
Wallahi jikin na ji yayi min sauƙi, amma yanzu kuma na fara jin amai.
Ba zan yarda da haka ba. Taho mu tafi asibiti yanzu yanzun nan.
Ni fa
Kin ga Allah sai kin taso mun tafi.
To shikenan.
Ku tsaya sai mu sauke ku a hanya.
Burin Fatima shine buri Fati. Burin Fatima. La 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 la. La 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 la. Burin Fatima shine buri Fati.
Har an gama?
Burin Fatima.
Sannu likita. Me yake damunta ne?
Kar ka damu, ba wani matsala mai yawa ba ne, tana dai fama da laulayi ne.
Ina so ki ce min ciki ne da ita?
Tana ɗauke da ciki na sati 6.
To, mun gode wa Allah.
Tashi mu tafi.
Burin Fatima shine buri Fati. Burin Fatima. La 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 la. La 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 la. Burin Fatima shine buri Fati.
Ƙawata, ya aka yi?
Ƙawata, ina cikin damuwa, ina cikin tashin hankali.
Me yake damun ki?
Wallahi ciki ne da ni. Na shiga uku.
Ciki? Tarƙashi.
Kin ga, dan Allah kar ki gaya min abin da ya fi tunanina. Kawai ni shawarar nake so. Ok, to shikenan. Sai mun yi magana.
Hello? Ciki. Cabɗejo. Sai ki je ki ta cikinki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.